Fa'ida ta ƙarshe ita ce ta 11, shine mu yi tambihi akan abin da dukkan malaman da suka yi saɓani akan carbi cewa ya halatta ko bai halatta ba, sun yi ittifaki cewa duk wanda yake yi don ya nuna a gani, da duk wanda ya ɗauka cewa carbi wata alama ce ta alamar addini, da duk wanda ya ɗauka shi'ar ne na shi'ar ɗin wata ƙungiya ta addini, ta yadda in ka gan shi da shi ka ga alamar yana ɗariƙa kaza, suka ce to sun yi ittifaki cewa wannan kan bida'a ce kuma riya ce, wannan kan haramun ne. So da an ruwaito cewa malaman suna da yawa waɗanda suke amfani da carbi, kaman Ibnu Hajar al-Asqalani, yana ɓoyewa a cikin aljihunsa ne, sai ya riƙa, suna yawan gani yana sa hannu aljihu, sai almajirin sai ya ce carbi ne a ciki yana yi, amma baya so ya fitar saboda kar wani ya ɗauka cewa wai yana so ya nuna riya ne. Duk abu na addini ana so ka riƙa ɓoyewa ne, ba ka bayyana ba. Malamai da yawa sun yi magana akan waɗanda suke ratayawa a wuya, da waɗanda suke ɗaukan dogo suna yawo da shi, da waɗanda suke yi ya zama alama ce ta in ka gansu ka san su 'yan kaza ne. Duk waɗanda ka gansu sun yaka don su zama 'yan kaza, to dama 'yan bida'a ne. An fahimta? Haka malaman sunna suka ce. Amma wanda ya amfani da carbi saboda kawai ya ambaci Allah, kuma don ya zama wasila ce, ba wai ita ce gaya da za a baka lada a kanta ba, sai ka yi tasbihin, kuma don ka yi tasbihin ya sa ka riƙe, to wannan kan mutum in dai ya zama da waccan niyyar ne, to ta ɓata masa aiki. Kuma Allah, inna Allah la yaqbalu min al'amali illa ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhu. Allah baya karɓar kowane aiki sai abin da aka yi domin shi shi kadai, kuma ya zama yardarsa kadai ake nema. Amma duk wanda yi ko don ya tsokani wani, ko dai nuna wani oho sai mun yi din ko kaki ko kaso don ka ji haushi, to iya ladanka shine ya ji haushi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.